Masu sauraro, mun tafi sashenmu na karɓar tallace-tallace daidai lokacin da muke tattaunawa akan wasu daga cikin irin abubuwa da ke faruwa musamman a nan gida Najeriya. Magana akan Suleja, wancan gidan gyaran hali da aka ce wasu daga cikin 'yan gidan gyaran hali sun gudu, da kuma wannan matsala ta yadda aka ga waɗannan al'umma a ƙaramar hukumar Shiroro, ƙauyen Alawa, suna tattare nasu ya nasu suna barin garuruwansu sakamakon matsala ta 'yan bindiga. Ba shi irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, wani lokaci idan ka zauna sai ka dinga ganin to ya zuwa wani lokaci watakila abubuwa za su sauya a yadda ƙasar nan take tafiya, saboda kullum yau in ka ji wannan, gobe ma wani abin za a ji. Wani lokaci mu kanmu da muke kawo labarin irin za ka ji abin babu daɗi.
Kwarai da gaske. Eh, kuma in banda ma aiki ne na jama'a, akwai lokacin da sai ka ji muna tunanin cewa to wai ai mu ma ya kamata mu gintse tabarmar shirye-shirye nan da ake, to amma ba zai yiwu ba. Dalili, a matsayin mu na manema labarai, mu ma akwai haƙƙin da tsarin mulki ya mana wurin zama a cikin shi na yin abubuwan da ya kamata mu yi domin mu bauta jama'a. Ka san in ka duba rassan demokradiyya guda uku, da ɓangaren zartarwa, da ɓangaren yan majalisa, da ɓangaren shari'a, akwai kuma dirka ta huɗu wadda ita ce take duba wainar da waɗannan ɓangarorin suke cewa, shine ɓangaren yan jarida da ake cewa fourth estate of the realm.
Suke toyawa.
To idan ka duba a nan shine idan da mu muka yi ƙasa a gwiwa kan aikinmu, to ya zai kasance waɗannan ɓangarorin guda uku in babu mai sanya idanu, ba ma za a san abin da ya faru ba.
Wataƙila ba za a san abin da ke faruwa ba.
Don haka mu
Gaskiya ne.
ayyukanmu sun zama dole labiddin, ba mu da dalilin da za mu ce mun gaji ko mun karaya, ko a ce mu ma muna da loss of confidence din mun yanke ƙauna da abubuwan da muke ganin kaman ba za su iya gyaruwa ba. Ai mun muka faɗa haka, to ai kashi ya game. Saboda haka mu tsarin mulki ya ba mu wannan dama mu kalli, tunda mu sanya idanu muke ga wainar da waɗannan ɓangarorin guda uku. Kuma abu guda ɗaya ne a kamar magana ta ƙarshe da na gama. Ita majalisa da su wakilan al'umma, yadda ya kamata tsarin aikin gudanarwa ya tabbata shine ba kullum mu dinga jin suna ba hamata iska ko ana gwama numfashi akan buƙatar da ta shafe su ba, ko a riƙa batun cewa ga wani abu da aka gano an yi cushe a cikin kasafin kuɗi, abubuwa marasa daɗi, a majalisa ta ɗauki matakin ladabtarwa ga waɗanda suka busa usur ɗin an yi cushe a cikin kasafin kuɗi. To kaga wannan, in duk lokacin da aka ce za a bujuro da irin waɗannan matsalolin, wai a kalli waɗanda ake ganin sun buɗe usur ɗin a matsayin masu laifi, ba a taimaki demokradiyya ba. Inda duk mutum ya gano lam'a a tafiya, ba matakin hukunci ya kamata a ɗauka akan shi da ya gala. A duk wanda ko alwala kake yanzu mutum ya ce maka, "Kamalu, ka bar lam'a a can," ni ina ganin taimakon kai, domin alwalarka bata inganta ba in da lam'a. Wataƙila gara a rashin sani ma, amma da an nuna maka ita fa kuma baka da dalilin da ba za ka wanke gurin ba. To ita demokradiyyar nan kullum abin da nake kallanta in ana faɗarta, sai in ga batun tabbatar da gina ƙasa akan muradinta da bukatunta. Yau duk duniya idan ka je Amurka inda ake rajin demokradiyya, babu abin da yake fitowa daga bakin dukkan wani wakili na jama'a a majalisar dokoki ta wakilai ko a majalisar dattijai ta Senate, za ka ji maganarsa shine American national interest, buƙatar Amurka ta ƙasa. Kuma duk wannan abubuwan da kake gani a America ɗin da sauran ƙasashen yammaci suna yi a duniya, kama ga inda suke da kusan ƙoƙarin ganin suna da iko a guraren da ba su da hurumin ikon, kama ga ko irin wannan yaƙe-yaƙen da ake gani suna ɗaure gindi da sai da makamai da taimakon wata gwamnatin da su suke ɗasawa da su, da ɗaukar matakin zaluntar wasu gwamnatoci waɗanda ba su ƙi yadda su bi, sun ƙi yadda su bi su sau da ƙafa ba akan doron son zuciyarsu. Duk in ka je ka dawo gabas da gabas da yamma, gusum da arewa, kudu da arewa, to zaka ga akan maganar batu ne ɗaya, shine national interest. Da fa dan buƙatar ƙasa, ba wai dan buƙatar wani mutum guda ɗaya ba, a dan buƙatar ƙasa. Saboda haka idan aka tsaya aka duba duk ire-iren irin waɗannan matsalolin, daga inda ake barin shiri, yanayin yadda ake samun karyewar tsari, karyewar tsari ita take ba da bakin ta buɗe ƙofar da ba za a iya toshe ta ba. Amma daga lokacin da aka ce tsari ya kafa akan gwadaban yadda aka tsara shi, a bibiye shi yadda ya kamata a bi shi, a kalle shi yadda ya kamata a kalle shi, a aiwatar da shi yadda ya kamata a aiwatar da shi, to gaskiyar magana, Kamalu, to da in ma akwai wata matsala, duk da ba wani system da yake perfect, kada mutum ya ɗauka cewa akwai wani abu da yake 100% da za ka same shi wai ka ce ma 100%, a'a. Amma kuma akwai yanayin silisin da ake kewa A kalli tsari ya kai matsayin da za a ce ai tsarin nan ya bada amfani. To kullum irin waɗannan abubuwan ya kamata a riƙa kalla, saboda duk yadda ka kai a matsayin ka na wakilin jama'a, a matsayin ku na waɗanda kuka yi rantsuwa za ku tafiyar da harkokin al'umma a doron gaskiya da riƙon amana ba tare da nuna fifiko ba. To a daina manta rantsuwar, in an yi ta a daina juya ta baya. A'a, daga sanda ka rantse, daga lokacin ya kamata ka riƙa kallon alƙur'an da ka rantse da shi ko kuma littafin da kake kai imani da shi a matsayin shine guide ɗinka wanda zai baka damar da zaka kalli yanayin yadda zaka gudanar da aikinka. Amma duk inda aka samu aka san haka, to matsaloli kullum irin waɗannan, Kamalu, ba za su kare ba.
Kaga gidan talabijin na Al Jazeera shi ma ya ɗauki wannan labari na guduwar wa'annan 'yan gidan gyaran hali a matsayin labari da ɗumi-ɗuminsa, wanda shi ma gidan talabijin ɗin yanzu yanzu nan ya saka. Babash, wani malami na sashin sanin halayyar bil'adama, sociology, yake cewa a ɗaya daga cikin jami'o'i na nan Najeriya, wani malami ne a jami'ar Jos kenan, yake cewa ƙasashen nan na Turai ko kuma ƙasashe na yammacin duniya kullum suna mai da ƙasashen Afirka koma baya ne domin su kuma su ciyar da ƙasashen su gaba.
Sociology ke a nan Kano, jami'o'inmu yake jami Eh, haka ne.
Watakila dalilin da yasa na ɗauko wani abin yanzu, misali kamar abin da ke faruwa yanzu, duk wanda zaka gan shi a waje a wannan lokaci, watakila inda za ku zauna tare da shi, abubuwa guda uku zai fara koka maka. Yanzu haka a Najeriya mai muna samar da mai, amma a yanzu haka talaka na shan wahala. Ba talaka, kowa ma shan wahala yake yi akan man fetur a yanzu nan da muke magana.
Kwarai da gaske.
Wutar lantarki, yanzu haka kowa yana cikin damuwa na rashin wutar lantarki. Magana akan ruwan sha da za a yi amfani da shi, yanzu haka kowa inda za ka fita watakila ka tattauna da mutane 10, guda 9 za su ce maka cikin wannan matsalar ake ciki.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Da samun yanci kawai ƙasar nan sama da shi.
Eh, baka faɗi na ukun ba.
Eh, na huɗu.
Eh, eh, a eh, kai magana fetur?
Na huɗu kenan. Mun yi magana akan man fetur. Na ce yanzu haka kowa na shan wahala a abin da ya shafi man fetur, wutar lantarki da ruwan sha.
Eh, ai ba a magana. Kwarai da gaske.
A yanzu haka waɗannan guda uku ne.
To yanzu idan ka ɗauko Kano kawai, tunda a cikin ta kake.
Eh.
Yanzu idan ka duba menene ya ƙara assasa matsalar ruwa da ake fama da shi a cikin lunguna da saƙo a yanzu. Idan ka kalli matsalar zaka duba rashin wutan nan da kake magana. Yanzu akwai ungoyi da yawa wanda inda ana samun wutar lantarki, ai akwai waɗanda suka yi tunanin ƙoƙarin taimakawa al'umma wanda ake cewa philanthropist. Ai akwai ungoyi da yawa da in ana samun wuta zaka ga ko 'yan garuwa da suke garuwa, zaka ga layin gidan da garuwa ake ɗaukar ruwa na sayarwa ba a irin cincirin da nan mai yawa, saboda zaka samu akwai mutane waɗanda suka gina rijiyoyin burtsatse a gidajensu, suka fito da tankunan wasu daga cikin manyan tankunan su a waje. Yara na zuwa, manya na zuwa, da safe ana ɗiba. To idan babu wuta fa?
Ba a magana.
Ba a magana.
Tunda dai yanzu man fetur kusan ya gagari kowa da kowa.
E, kuma in ka duba man fetur da ake magana zaka ga yanzu da yawa gidaje, yau da safe wani yana gaya mun, ya ce yau da ya tashi da safe ya yi mamaki, ya ce duk hanyoyin da ya biyo da duk gidajen mai ne, amma yanzu wani gidan mai ya gani guda ɗaya an yi layi, wanda in ka ce za ka bi wannan layin, in wajen aikin ka za ka je, sai dai ka kashe ranar baka je ba. In mai, eh, ƙwarai da gaske.
Ana siya sama da naira 750, amma kuma ga halin da al'umma suke ciki.
Eh, ana sai sama da naira. Akwai gidan man da yau ranar Lahadi ɗin nan kenan sai da na sai mai lita guda akan naira 785. Akwai dan adiji sahun da ya ɗauko ni ɗazu, ban sani jiya, yana cewa litan mai ya sha ta a naira 800. To abin da ban tambaye shi ba, a wurin yan bumburutu ne ya sha ko kuma a gidajen mai ne ya sha, shine kawai ban tambaye shi ba. Kuma in ka duba zaka ga tsadar rayuwa. Kuma ni kullum abin da yake bani mamaki, zaka ga cewa idan aka bi in an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sau.
Abu ta mabi sau.
Saboda lokuta da yawa yanzu bari in ba da wani misali, da kullum ta Allah hujjar da ake kafa mana akan tsadar kayayyakin masarufi maganar tashin goron zabin dala Amurka ne. Kuma yanzu da dala Amurka ta fara crashing tana rugujewa, in ka je bata canza zani ba. Har gobe ababen masarufin nan ba su canza wani zani ba, tsadarsu tana nan. Kuma an rasa yadda za a yi, duk wani wanda zai kawo maka dalili, wani dalili ne wanda zai kare bukatarsa. Ba wanda za ka same shi ka ce maka eh gaskiya mu ma in laifi ne muna da laifi, ban ji wanda ya amsa laifin shi ba.
To wataƙila sai mu sa abinci a matsayin jigo wanda ya fi ba al'umma wahala.
Eh, Wanda ya fi ba al'umma.
Sannan mu ce man fetur ko mu ce ruwan sha, man fetur, sannan abin da ya shafi wutar lantarki.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, to ka gani, saboda to ai in ka duba ababen masarufin nan, yadda rayuwa ta yi tsada ƙwarai da gaske, kuma in ka duba zaka ga purchasing power ta talaka, wato ikon da yake da shi na in ya je kasuwa da ɗan abin da ya riƙe dunkule a hannun shi da abin da zai saya, in ya auna kwalliyar da yake gani, bai da amsar da zai ce tana biyan kuɗin sabulu. To in ka duba shi, mahukuntanmu da waɗanda suke wakiltar jama'a, abin da mutane suke tambaya ko wai sun san yanayin da al'ummar nan suke ciki? Abinda ake tambaya mu ko da bayan mun bar wannan shirin na sai babu wanda bai sani ba.
Idan ka lissafa, zaka ce a ƙasa da shekaru 10 kaya sun ninka kuɗinsu, watakila ka iya cewa so 800.
Babu wanda bai sani ba. To Kamalu,
Saboda in muka ce ƙasa da shekara 10 za ka sai buhun shinkafa watakila ƙasa da naira 10,000.
To bari mu ma tambaya.
Eh, amma yanzu kana siya 80,000 watakila da wani abu.
To To da ka kawo wannan misalin, akwai abokina amini na Professor Abdu Yaro na Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil. Muna zaune da shi a majalisar da muke hira. Wannan maudu'in da kake magana shi na ba professor misali. Na ce professor, ya ce bashi. Na ce professor, ɗauko calculator ta waya ka buga. Shi ya ɗauka wata yar ganima ce ma ta samu, zan ɗan gutsara masa, bai san ba ni ma hakan take. Da ya ɗauko calculator nan, abin buga lissafi, na'urar nan, sai na ce lokacin Jonathan a shekara ta 2015, na ce professor, nawa ake sai da buhun shinkafa Italian ta waje, ba taka ta gida ba? Ya ce da ni naira 7,500. Na ce to ɗauko na'urar buga kuɗi ka buga buhun shinkafa 80 a lokacin a kan naira 7,500, nawa ne kuɗin a jimilla? Ya ce naira 300,000 da yankai. Sai na ce yanzu a shekara ta 2024 muke, nawa ake sai da buhun shinkafa yar gwamnati Thailand? Professor ya ce mun ɗauki naira 80,000 take. Sai na ce masa to ɗauko na'urar ka buga kuɗin buhu 80 da muka yi lissafi akan wancan da ya ba da 300,000.
Naira 300,000 da wani abu.
A buhu 42 ne.
Na'am.
Ba buhu 80 ba. Buhu 42.
42, eh.
Eh, da ya ɗauko ya buga buhu 42 sau 80,000, sai muka ga cewa sai ka saka miliyan 3 da wani abu za ta sai maka buhun shinkafar da 300,000 shekara ta 2015 za ta sai maka.
To kaga za ka iya cewa so kusan ya ninka, so ya ninka kuɗinsa, ba su 800 ba, ba su 900 ba, kusan su 1000 kenan.
Wala haula wala quwwata. Eh, kusan sau 1000 ke.
Hauhawar kayayyaki.
To kaga kuma da muka sake wani lissafi, muka yi amfani da conventional wisdom ɗinmu, sai na ce to kuma professor, ashe kenan idan kana da kuɗi a banki, idan kai lissafi daidai da lissafin shinkafar nan da muka yi, wallahi sai ka kanka ya buga, sai ka sha maganin ciwon kai, saboda ai kaga darajar kuɗin ka ya karye ƙwarai da gaske. Saboda buhun shinkafar shekara ta 2017 ta 2015 a naira 7,500, idan ka duba kenan yanzu wai sai ka ba da naira 80,000 za ka sai wannan buhun shinkafar misali. To kaga yanzu idan kana da naira 80,000 yanzu, amfanin da za su yi maka shine amfanin 15,000. To ina magana a cikin wannan harka? To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana abin damuwa ne, wanda yake kuma haƙoƙi ne da ya rataya a wuyan kowa, ba mahukunta kaɗai ba. Saboda kullum in ka ce mahukunta, yanzu da dalar nan gwamnati ta ɗauki mataki, price ɗin yayi crash, to kuma me zai hana a 'yan kasuwa, musamman manya-manyan kamfanoni? Dan ka tambayi ƙananan 'yan kasuwa, su blaming ɗin manya-manyan kamfanonin suke. To kaga ashe kenan kowa a cikin ƙasar nan akwai rawar da yake takawa wajen kawo tafiyar hawainiyar jin daɗin al'umma kenan. Dan akwai saki, ya kamata a ce an samu saki na yadda za a gyara yanayi. Kuma ita ƙasa idan ana so a gina ta, contribution ba wai haƙƙin gwamnati kaɗai ba ne ba. Ya kamata mutane su gane.
Kowa da kowa sai ya saka hannu.
Haƙƙin kowa ne. Da ya bature yake cewa hands should be on deck da ake faɗa, haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ba maganar sai gwamnatin wane ko gwamna wane ko shugaban ƙasa wane. Yanzu da aka yi wa dala Gyaran fuska da ta fara rugujewa kuma, amma abin takaici a je kasuwa wajen da za a ga ciwon, tunda ni kullum hujja da nake kawa, in dai da ita din ake fakewa ta zama hujja da ta sa kayan suke tashin goron zabi, to babu wata hujja kuma da za a baka in ta sauka da kayan ba za su sauka ba.
To idan ta sauka sai kuma ya sauka.
Sai dai kuma in ba wancan hujja bace, dama wata hanya ce aka samu aka rabe da ita domin a yaudar mutane.
Wata ce ta daban.
Kawai ni ta haka na kalli wannan abu.